Ruwa sun gagare ni, kunnuwa na sun jiyo min yekuwar Maula Husaini. Na ji murya ta yi tana ce, shi a ce ku taho gare ni, wanda bai yekuwata to ya zo shi ya taimake ni. Gani nan a cikin sahara, karnuka sun kewaye ni, sun hana ni sha ruwa ma, duk jikina ya yi rauni. To ku zo ku taya ni yaƙi, in ina shi a Husaini, ya Husaini, ya Husaini, ya Husaini, ya Husaini. Ya antum shi a maƙiyanku suna son hallaka ni, sun kashe Zahra uwata, da ni ma za su bar ni, sun kashe Haidar ubana, har da Hamza kisa na muni, sun kashe mini ɗan uwana, yau abin ya zo gare ni. Gani na fada a turkon fatirai sun kashe ni, sun tare ni da Zainab, dan su ta fushi da muni, ba gida gaba ba baya, yanzu wa zai taimake ni? Gashi ba Manzo Muhammad, to bare ya taimake ni, Baba Haidar, Baba Hamza, aina Ansarul Husaini? To ina shi'ar Muhammad, wane ne zai taimake ni? Ya Husaini, ya Husaini, ya Husaini, ya Husaini, ya Husaini, ya Husaini,
ya Husaini, ya Husaini.
Ni Imam Husaini na mai in kiran ku ku zo gurin nan, dan waɗannan fatirai ne, zuciya ta su ba hanana. Na gaya musu ne bayani, don su san su gane wannan. Ku sani ni ne Husaini, ɗan Amirul Mu'minina, ɗan gidan Zahra Batulu, bintu khairul mursalina, ni jinin Manzo Muhammad, jini na jikin Amina. Ni faɗa ne gun Khadija, kubra Ummul Mu'minina, sun kace ya Husaini, ba ruwan mu faɗin da wannan. Ko ka miƙa wuya da da'a, ko mu da jinin ka wannan. Ya Husaini, ya Husaini,
ya Husaini, ya Husaini,
ya Husaini, ya Husaini, ya Husaini, ya Husaini. In kuna tsoron kisa ne, kai mu baya abun halifa. Ni fa ba na miƙa bai'a, ko alama ko da siffa. To ina shi'ar Muhammad, duk ku zo nan kun ku dafa. Ku taho shi'ar Amirul Mu'minin ku zara saifa. Ga gidan Manzo Muhammad, ga jinin Manzo Muhammad, an tare su kusa da tufa. Ba gida gaba babu baya, babu mafita babu ƙofa. Sun tare kogin kurama, kar mu samu ruwa mu tarfa. Ga kishirwa ta ci ta cinye mu duk mun zam da afa. To ina shi'ar Muhammad, wa su ya zo ya dafa mu? Ya
Husaini, ya Husaini, ya Husaini, ya Husaini,
ya Husaini, ya Husaini,
ya Husaini, ya Husaini.
Nan da nan ne sai na ruɗe daga jin wannan bayani, sai na tashi a firgicen nan. Gani ya Maula Husaini, na nufin in zo gurinka, gashi ba hanya gare ni, ba wasila babu doki, yaya zan yi Imam Husaini? Yaya zan yi na zo gurinka? Yaya zan yi Imam Husaini? Na yi burin da a ce ni fiffiken tashi gare ni. Yaya zan yi na zo gurinka? Yaya zan yi Imam Husaini? Sai ya ce mani ya masoyina, ka yi kuka gare ni, kai ta kuka kan musibar nan da yanzu ta addabe ni. In ka kuka babu shakka zahiri ka taimake ni. Ya Husaini, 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 ya Husaini. Ya masoyina ka kuka min ka ji zafin tawa larura. Ka gaya shi'a su kuka kan jinin madaya farara.
Gaya shi'ar Muhammad, an tare mu cikin sahara, an kashe mu cikin kishirwa, an hana mu ruwa mu kora. Dukka mai suna ya kukan, an yi min yankan gadara, an yi min sukuwa da doki, an mace ni kama da gora, an bugan mashi a goshi, ga jini na na farara. Kirji sun so kan wuƙa har zuciyata sun kabara. Dukka mai sona ya kukan ni Imam an tsirara.
Ya Husaini,
ya Husaini, ya Husaini, ya Husaini, ya Husaini, ya Husaini, ya Husaini, ya Husaini. Dubi an yanke wuyana, kalli kai na can a mashi, ga ciki na can daban ma, doguna na bi ta kanshi, ga hannaye na daban can, fadirai sun guntule shi, daga shi a su kuka, wanda biye za mu ji shi, wanda ya ji kururuwar mu bai yi kuka ba uban shi, zai yi kukan laifukansa ran kiyama in ya tashi. Ya Husaini, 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 ya Husaini. Dan haka kuka abuna wajibi ne kan a'imma, wanda bai kukan Husain ba zai awo yana nadama, wanda bai kukan Husain ba zai na zurbi ne kiyama, wanda bai kukan Husain ba zai na zafin mai kiyama, wanda bai kukan Husain ba zai na ceto ran kiyama. Dan uwa shi a Muhammad ga hadisi zan fara ma, in ji annabaran kiyama duk mutum sai ya yi nadama, sai fa wanda suka yi ta kuka kan Imam Hussein da umma. Mu kogawa Husaini kar mazamto mun nadama. Ya Husaini, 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 ya Husaini. Ya Imam Husaini, ya mai farjini, ya mai bahari, na yi burin ya Imamu in halarto kar bala'i, dan na tarbe ma ta kuma fatiran na yan bala'i, tun da ban samu dama ba me zai hana na yi buka'i. Na yi kuka mai yawa don ban iso ba ana kusa'i. Na yi gibdar ni na zamto musulmin bin Hausa ja'i, ko Habibu kulul muzahir, ko zahir gwarzo shija'i, sun jihadi dukiya tashi da sun yi ma difa'i. Ransa har ya riga ya naka sun ka tashi ila sama'i. Ya Husaini, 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 ya Husaini. Zuciya ta sai ta ce ma, wa kai wannan makami, wa kai ka zama wa diddigen jama'ar imami, ai sahaba Husaini ba kamar sabon makami, sun wa Allah alƙawar ne, sun cika masa kai tamami, sun zamanto masu haske duk gani yau kiyami, wanda duk ya kwaikwaye su ko da aiki ko kalami, za ya tashi cikin sahunsu, za ya tsallake duk ƙarami. To bayanan zuciyar nan kawai sani na ƙara ɗaiɗi, dan na ba da gudunmawata bin imami ma asumi. Ya imami ya Husaini, bi abi anta wa ummi. Ya Husaini, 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 ya Husaini. Assalamu alayka ya maulana ya Imam Husaini. Assalamu ala al-Husaini wa ala ahli al-Husaini. Assalamu alayka maulana Ali ibn al-Husaini wa aulad al-Husaini wa ashab al-Husaini. Ya Husaini, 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 ya Husaini. Assalamu ala al-Husain وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين.
جعله الله آخر العهد لزيارتكم. صلوا على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد. هل من ناصر ينصرنا؟
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين،
لبيك يا الزكزكي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل الرسل سيدنا ومولانا محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل
Tsaya ne nan ko kuma halatta ne nan duk don mu yi addu'a uku a kan mu ma masifar da ta same mu wanda aka kashe 'ya'yanmu kwana 3 da suka wuce a muzaharar wato Ashura 10 ga watan Al-Muharram, wanda aka yi musu kisan gilla, kisan walaƙanci da sauransu. Alhamdulillah, duk masifar da ya sami mutum sai ya zama to ba irin masifar da ta sami irin Imam Hussein. Shi yasa duk wani lokaci da aka zo jaje ko kuma tunawa da mamata, aka so a karanta ainihin wannan waƙe na Imam Hussein. Sai muka ci sa'a wanda ya yi waƙe ne shi ya zo ku, saboda aka sai ɗebe mana kewa da wannan bala'i. Sai muka tuna a bala'in da ya sami Imam Hussein don an so a shafe zuwa manzon Allah a filin Karbala. Saboda haka duk musibar da ya same ka, ai ba kai abu Abdullahi ba, ba kai Imam Hussein. Dan shi Imam Hussein dan manzon Allah. Na'am, zan iya ce mashi dan manzon Allah da hadisin manzon Allah. Ya ce Imam Hussein uku yana cewa ‘ya'yan Fatima ‘ya'yana ne. Wato in ka so za ka iya cewa Hussein bin Muhammad ko kuma ka ce Hassan bin Muhammad. Sai ce ya kowane ɗa ana nasabta shi da mahaifin shi, kowane ɗa a duniya a danganta shi da mahaifin shi, amma ban da ‘ya'yan Fatima. ‘Ya'yan Fatima ‘ya'yana ne. Sannan kuma abu na biyu, annabi yana cewa Hussein minni wa ana min Hussein. Hussein da gare nake, ni ma daga Hussein ne. Kuma akwai ruwa da annabi yake cewa man sabba Hussein faqad sabba, wanda duk ya zagi Hussein ya zage ni. Wanda duk ya yaƙi Imam Hussein ya yaƙi annabi. Wanda duk ya kashe Imam Hussein ya kashe annabi. Saboda haka sai ya zama cewa in an zo an mana wannan, sai mu zama jiki sai ya kwanta, zuciya ya kwanta. ‘Ya'yanmu da suka yi shahada a musabbabin wato Imam Hussein, sai mu ji daɗi, domin sun yi musharaka a ainihin wato Ashura. Dama Ashura aka yanka Imam Hussein, kuma a Ashura aka yanka ‘ya'yan. Saboda haka sai ya zama daidai wa daidai. A yau da waƙen Karbala, hijira na da shekara 61 aka yi waƙen Karbala. Saboda haka in ka tara za ka zai baka shekara wajen 1300 da wani abu. To yau da kashe Imam Hussein kenan. Kuma alhamdulillah mu muna yin alfahari da 'ya'yanmu an kashe su a ainihin saboda juyayi, irin juyayin gidan iyalan gidan manzon Allah. An kashe 'ya'yanmu saboda me? Saboda sun fito nuna baƙin cikin Imam Hussein. Saboda haka, don haka maƙiya Hussein wanda suka gaji Yazidu su suka kashe 'ya'yanmu, sai mu ji daɗi da sauransu.
Na tuna ana ban labari shi AC da wannan sabon gari shi ya ja jagoran kashe 'ya'yan da sojoji. To, sai ya zama to da yawa ke mun sami taimakon mutanen gari suna ta Allah wadai. Har sai ya je sabon gari, ya je wani guri sai ana war Allah wadai. Sai yake ce musu, ai mun yi wannan abu ne don mu fitar da guba a cikin ku. Ya kai AC, an ɗauke ka ɗan sanda don ka kashe 'yan shi'a ne dama. Sa'a nan aikin ɗan sanda kisan wani mai addini daban in kai ɗan izala ne AC. Yanzu za ka gama kashe 'yan shi'a ne a Zariya misali, tunda iyakacin ka Zariya. Kuma sannan ka koma kashe 'yan ɗariƙa tunda su ma ba 'yan izala ba ne. Sannan kashe kiristoci tun da yake su ma guba ne, tun da su ma ba aƙidar ka. Abin ban mamaki shi ne da wannan AC sai aka zo hanyar Kano a ranar Litinin da aka kashe 'ya'yan, sai aka zo hanyar Kano ƙarfe 9 a wani masallaci wanda ake kira masallacin Kano, aka buɗe ma mutane wuta. Nan ma aka kashe wani. Suka daɗe suna buɗe wuta, amma ba AC ba wuta. AC abin da yake faruwa a kuda, a menene, a Yakawada. Shi su wannan ba guba ba ne, su kuma da suka zo suka yi a no kuma ba guba ba ne, wato su kuka kafa su, kuna son su da yake ga iyakacin ka Zariya. To don iyakacin ka Zariya me yake faruwa da ya sa kai maganin su ba? Su ba guba ba ne ko su dama na ku wanda mahara ku dama ku kafa su. Sannan kuma Boko Haram ku kafa su, ko da kika iyakar ka Zariya, iyakar mulkin ka bai wuce Zariya. Kafin kuma AC da dama sun zo, haka kuma za ka wani da zai zo. Amma kuma abin ban mamaki, shin ka fi mai gidanka na Kaduna? Ka fi commissioner police ne? Commissioner of police na Kaduna State an yi muzahara a Kaduna har mu biyu, amma shi bai buɗe wuta irin haka ba. Shi bai gayyato sojoji sun kashe 'yan shi'a ba. Kai da ka faɗi 'yan shi'a goma, shin ba ina tambayar ka, kai ne ka fi ainihin kwamishina ko kwamishina ne ya fi ka? Kwamishina bai yi irin kai ba. Da ka gaya mana mu guba ne. Yau, mu guba ne. To tun da mu guba ne, amma 'yan fashi da makami da mahara da masu kashe mutane su ba guba ba. Kai ka shiga ɗan sanda don ka kashe 'yan shi'a. Ka zo Zariya don ka kagar da 'yan shi'a. To, kakanka Yazidu ya yi kaɗan. Don bai ƙara da 'yan shi'a ba. Bai hasali ma ya tabbata 'yan shi'a. Sannan kuma in wannan abu daga ainihin Kaduna State, sai mu ce ainihin ku Kaduna State ba ku yi la'akari da duk jihohin ƙasar nan sun yi ba. Misali, an yi muzahara a Shuba ya zo sama da gu 400. Duk ba inda aka kisa sai a Zaria. Sa'an nan kuma idan muka cira zuwa ainihin wanda ya fi ka, ya fi kwamishinan ka, aka garin aiki, don ya fi ka, ya fi kwamishinan ka. An yi muzahara a Abuja. Ko kai ne gaba da IG, ko kwamishinan ka ne gaba da IG. An yi muzahara a Abuja, ko ba wuta. Kai me yasa kai jagora kana harbi, sojoji suna ba da su harbi? Kar ka ce ba musulmi ba. Sa'an nan kuma idan mai gidanka, gwamnan Kaduna wanda ake kira El-Rufai, shi ya sa ka. To El-Rufai ya fi Buhari tunda an ƙi Abuja. Sannan kuma in Buhari ya sa, shi ya fi Buhari, ya fi magidantansa ne, ya fi Amerika. To an yi Ashura a fadar shugaban ƙasa Amerika. Yana nan yana yau. An yi a ainihin White House an yi muzahara. Ba ba aka kashe kowa ba. Sannan kuma a wanda suka kafa ku su ne Amerika. Sannan kuma an yi muzahara a Ashura a ainihin Isra'ila. Kuka duka su ne Musa. To me yasa su ba su kisa? Sannan kuma an yi wannan muzahara a Saudiya, garin Wahabiyawa, garin da suka naɗa ka kansa kake musu aiki. To an yi a Saudiya. Ko su ya biyu. Kai duk duniya nan ba inda ba aka yi sai ba. To amma dai muna alfahari da 'ya'yan an kashe su akan addini.
Kuma insha Allah za ka yi mummunan ƙarshe kai da iyaye.
Insha Allah.
In Allah ya so za ka tozarta, wanda ya saka maka ɗan sanda zai tozarta, wanda ya saka wannan aiki zai tozarta. Za mu nuna maka muna da sai kai mummunan ƙarshe.
Insha Allah.
Altsine maka, altsine maka wanda ya haife ka, altsine mace. Kai ɗan iska ne. Tun da yake ka nuna kai kwamishinan, kai ɗan iska ne. Tsinan ne.
Tsine mashi.
To wannan farko kenan. Idan muka komo yanda waɗannan yara suka sami kamar wannan zaman makoki muna yi na yara biyu ne, duk da alhamdulillah yara bakwai a ƙarƙashin mana. Na ji ainihin labarin wata depo na zahiri na cewa duk wannan buɗe wuta mutane bakwai kai muka kashe, kun nuna ce mun kashe ɗari. Haba mata, ai shahada zaɓin Allah. Kun duba dandazon mutane ba ta wuta, amma lalle bakwai suka sa wannan ba ya sauka sha to alhamdulillah mu nan a nan Jushi sai muka sami mutane biyu ta to a cikin mutane bakwai. Akwai yaron guna wanda ake kira Kusi, akwai kuma yaron gun wannan wanda yake zaune wanda ake kira Jafar, shi ma ya sami rasa ransa a wannan abu. To wannan a taƙaice waƙan shugaban shu'ara Al-Mustapha ya wanke mana sai muka ji muna bege, ai mu ma muna son shahada. Da fatan Allah ya riskar da su da Imam Hussein, Allah ya sanya makomansu su zama makoma aljanna, Allah kuma ya ba mu hankuri gaba ɗaya juri na mutane na guda bakwai. Qur'anin da aka karanta da kuma an yi du'a irin Bishir Kabir, an kuma yi du'a irin Bishir, Allah ka kai ladan kabarin su, Allah ka kamshe su, Allah ka sada su da ceton Imam Hussein. Sannan kuma su ma ƴan uwa da suka rage kamar biyar kenan ko, su ma muna fatan Allah ya kai wannan ladan ainihin addu'a da muka yi Allah ya kai shi sannan Allah ya ji duk iyalan shahidan tun daga farkon shahidin farko da muka samu a wannan tafiya har ya zuwa yau ɗin nan da muka sami shahidai guda huɗu. Allah ka riskar da su da ainihin ceton Imam Hussein, Allah kuma ka sanya aljanna ta zama kuma gare su, kuma sauran yan uwa duka Allah ya ba su haƙuri. Kamar ni zan iya cewa shi Muhsin shine kusan ɗana kusan 10 a cikin gidan wanda suka sami abin. Na farko Malam Ibrahim ya sami ainihin ‘ya'ya shida, sannan sai kuma.